Bismillahirrahmanirrahim. Zulfa, babi na 27. Wani irin marayan kuka na saki, sannan na ce, "Na gode anti, kin cancanci fin haka a kaina. Daman idan kanwa ta yi abin da bai dace ba, to yayarta ta kasance mai gyara mata. Na gode, na gode." Ina faɗar hakan na yi maza na shige ɗakina. Da yadda wani irin kuka ya kubce min, sai da na yi mai isata sannan na ɗora alwala. Na zo na dinga kai wa Allah kuka na akan ya kawo min ɗauki, sannan na gabatar da azkar ɗina da na saba yi safe da yamma. Amma wannan duk sanda na yi sallah sai na yi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da mu yi istighfari da kuma salatin manzon mu, tasbihi da hailala. Tunda malama ta fara koyar da ni duk ta koya min, suna haddace tsaf a kaina. Daidai lokacin ya shigo, sosai yake kallo na akan sallaya, yana min kallon tuma sosai har ya ƙaraso inda nake. Ni kuma na sunkuyar da kaina saboda bana son shiga tsakaninsa da matarsa. Ɗago fuska ta yi na kalle shi, sai na ga ya ƙara min kyau sosai, sai dai ya rame sosai. Hakan kuma yana da kusanci da ƙuntata masa ɗin da take yi. Don jiya ma a ɗakin ta ya kwana, sai dai jiya dai ban ji alamar faɗa ba. Kallo na yake kallon ƙurilla, ya shafi gefen fuska ta ya ce da sauri, "Hubbi, me ya same ki a gefen fuskar ki? Kamar tafin hannu biyar na gani fa." Ya faɗa hakan cikin salon wayo da dabara don in faɗa mishi abin da ya faru, don ya fuskance ni irin matan nan ne masu mugun zurfin ciki. Ko da ya matsa min sai na rungume sa ina kuka mai matuƙar tsayawa a rai. Ya ɗauke ni kamar ƴar tsana ya ajiye ni kan faffaɗan gadon mu, sannan ya ce, "Yi shiru, ina son ki nutsu, duk da babu kyau zargi, amma na tabbatar Fatima ce ta yi miki wannan." Da sauri na kalle sa ina zumburo baki don na san shi da wayo, ya fuskanci abin da ya faru. Saboda haka cikin wayo da dabara na ce, "Ka yi haƙuri Daddy, don Allah, kowane bawa da irin ƙaddararsa, sannan kai miji ne Daddy, kana da ikon yi mata har huɗu, kana da ikon yin mata har huɗu bayan mu, saboda haka ka zama mai adalci duk da kana yi, amma tsakani da Allah baka yi wa anta adalci ba tunda ka aure ni, ka sha marinta a gabana kuma a kaina. Kada ka manta fa, tun kafin ka san ni ka san anti, tun kafin ka so ni ka so anti, to ashe kaga ta shiga gabana ta ko ina ko, sannan ko babu komai uwar ƴaƴanka ce, saboda haka ka barta ta yi kishi ne, kuma kowace mace tana da kishi sosai. Zan iya ce maka ma na fi anti kishi a kanka, sai dai ina ɓoyewa ne, ina kuma addu'a. Idan son so ne a ce ni kaɗai ce matarka kuma ni kaɗai kake bawa kulawa." Sai na shiga jikinsa na shiga yi masa karatun bebayen da na san ba zai ƙara tuna wani abu ba. Yadda yake yabona da shin min albarka, abin yana burge ni sosai, kuma ina gode wa Allah da ya min wannan baiwar da ba kowa ke da shi ba. Sannan bayan wannan baiwar da Allah ya yi min, ina haɗawa da gyara, don mace da gyara aka santa. Duk yadda kika kai matuƙar kyawu, gyara jikinki ba kya gyara jikinki to banza kike. Mijina yana sakar min kuɗi sosai, saboda haka nake amfani da su wajen gyara jikina, don duk wata sai na je gyaran jiki wanda malama da kanta take min, wato malamar da aka ɗauko don ta dinga koya min karatu, sannan ta yi min wasu gyare-gyaren da ya kamata duk macen da ta isa ta dinga yin su. Duk talaucin ki ba za su gagare ki ba, musamman idan ke kin kasance mai yawaita godiya ga Ubangijin talikai, sarki gagara misali. Anti Fati da wuri ta iso gidan Anti Zee da yake sun dawo daga tafiyar da suka yi. Anti Zee ta gwalo ido waje tana cewa, "Fati, me zan gani haka? Kin ga kuwa idda kika koma?" Fati ta share hawayenta sannan ta ce, Ke dai bari, ni da na zama jakar Muhammad akan matarsa yayi ta naɗa ta yana duka na mari kuwa daga zuwanta na shashi ya fi sau 10." Baki ɗaya Muhammad ya firgice ya kuma susuce akan wannan figigiyar yarinyar da ya jika da ita. Tana kaiwa nan ta fashe da wani irin matsanancin kuka wanda bata samu damar yin sa a gidanta ba don gudun kada 'ya'yanta su lura, don Anti Fati irin mutanen nan ne masu mugun taurin zuciya kamar mutanen farko. Anti Zee ta ce, "A lallai ga shaida nan, tun daga ɓangarnan idon ki nan da ruwar jini saura kaɗan ya lagutse miki. Idan kin ga idan kika nakasa ba matsalarsa bace tunda yana da ƴar shila." Anti Fati ta ce, "Ni Muhammad zai wa haka akan wata ƙwaila? Wallahi summa tallahi sai na saka rayuwarta a cikin tsaka mai wuya, sai na bambance mata bambancin da ke tsakanin aya da tsakuwa. Wallahi sai na wulaƙanta wannan yarinyar a idon duniya, sai ta koma ƴar boyi-boyi. Sai ta koma ƴar boyi-boyi na, da bisani kuma in yi mata korar kare ta bar min gidana." Zulfawan wani irin kuka nake ganin jini yana fita ta hanci da ƙarƙashin Ruƙayya. Muna ta ƙoƙarin ɗaga Barira wacce take ta huci, daidai lokacin wata 'yar uwar Ruƙayyan ta shigo ta fasa ihu take cewa, "Na shiga uku, kashe 'yar mutane kuka yi saboda hauka, to wallahi sai na kira muku 'yan sanda." Sai da ta fita da sauri, ni kuwa sai binta nake ina kuka, duk jikina ya saki tamkar da ni aka yi damben.
Zuciyata kuma sai dukan uku uku take, don ban san laifin da za a laƙaba min ba, duk da ba ni na aikata laifin ba. Motar 'yan sanda cike ta taho da su, ni da maman baby sai kuka muke, ita kuwa Barira ko a jikinta kamar ma bata yi wani abu ba. Ni da maman baby sai kuka muke, ita kuwa Rukayya tana kwance tamkar gawa, jinin kuma bai daina zuba ba. Abin da ke ƙara tayar min da hankali kenan, don dama ni tun ba yanzu ba in dai har na ga jini to fa hankali na tashi yake, ko da na kaza ne kuwa. Ana cikin hakan Aliyu ya shigo, gabana ya tsananta faɗuwa tamkar ana lugudan niƙa. Idan ka nutsu ma zaka iya hango yadda ƙirjin nawa ke bugawa saboda tsabar firgici da kuma tsoron halin da zan shiga. Dan na san halin Aliyu, in dai har akan Ruƙayya ne zai iya aikata komai, musamman ma a kaina wanda ya tsana tamkar mutuwarsa. Mutuwar tsayin da na yi ya tado da ni hayyacina lokacin da na ji Aliyu ya kai min wata irin shaƙa tamkar zai finciko kayan ciki na. Idanuwana suka firfito tamkar wacce ta ga Azra'ilu. Ina kakarin mutuwa ya ce, wallahi sai na kashe ki, idan ya so ni ma a kashe ni. Muguwa, tun shigowar ki rayuwata kika lalata min rayuwa tsaf, ashe daman so kike ki faki ido na ki kashe min mata. Mutane suka taru sosai suna jan Aliyu, da ƙyar dai aka yi nasarar wance kalar da shi gefe guda. Dan Aliyu irin mazan nan ne masu masifar ƙarfi tamkar namijin ƴar garma. Sama sama na ji mutane suna magana, amma daga bisani sai ban ƙara jin komai ba. A hankali na buɗe idona na ganna a gadon asibiti. Na kalli hannuna na ga ƙara ruwa ake min. Na juya gefe na sai na ga maman baby tana ganin na tashi da sauri ta ƙaraso wajen tana cewa, sannu Zulfa, sannu kin ji, Allah ya baki lafiya. Wasu hawaye ne masu mugun zafi tamkar da fasasshen ruwa ya dinga kwararo min takwarmin idanuwana. Kuka nake akan halin da na tsinci kaina, wanda koda a mafarki ne ban taɓa tunanin zan yi makamanciyar rayuwar da na tsinci kaina ba. A hankali mamin baby ta sanya hannunta tana goge min hawaye da ke kwaranyo min tana cewa, ki yi haƙuri Zulfa, haka taki ƙaddarar take. Ni na san nan ba da daɗewa ba komai zai zama tarihi kuma zai shuɗe. Yadda da ƙaddara yana ɗaya daga cikin shika-shikan imani. Rashin yadda da ƙaddara shi ke nuni da cewa baka da imani. Wannan kukan da kike yi babu abin da zai ƙare ki da shi sai wahala, sannan kuma ya sanya miki cuta. Amma haƙuri da juriya shi zai sa Allah ya kawo miki ɗauki da gaggawa. Haka ta zauna ta dinga yi min nasiha mai ratsa jiki har dai hankali na ya ɗan kwanta, na kama istighfari a zuciyata. Muna cikin wannan halin ne su Umma suka shigo. Wato mahaifiyar Aliyu, da ita da Fatima da Rabi'atu. Na dinga baza ido ko zan ga Barira, amma ban ganta ba, sai yaranta guda biyu da aka taho da su. Bayan mun gaisa na ce, Umma, ina Barira? Ba ita kaɗai ba, na fuskanci duka ɗakin sai da suka girgiza da jin na ambaci sunanta. Sai kuwa Umma ta yi ƙarfin halin cewa, Zulfa, bayan abin da ya faru an tafi da Barira ofishin 'yan sanda, sannan ita kuma Rukayya tana can asibiti ta yi ɓari, sannan sanadiyar wannan faɗan da suka yi ta samu matsala a mahaifarta, yanzu haka ma cire mahaifar za a yi baki ɗaya. Ta faɗa hakan cikin dauriyar zuciya don abin ba ƙaramin taɓa zuciyar ta yi ba. Sosai abin ya kiɗima ni. Na kama kuka ina cewa, ya Allah ka nesanta mu daga aikata sharrin shaiɗan, domin kuwa shaiɗan ne duk ya haddasa wannan abin. Gaskiya na tausaya wa Rukayya, sannan na tausaya wa Barira, don kuwa ita Bariran ba za ta taɓa manta wannan abin ba, sannan ita ma Rukayyan ba za ta taɓa mantawa da dukkan su, ya zama musu tarihi wanda ba zai taɓa goguwa ba. Sai na fashe da wani irin kuka mai nuna bayyanuwar damuwa a fili. Anti Fati jikinta sai kakkarwa yake, duk da ba wannan ne zuwanta na farko ba, amma kuma yau sai ta ga ɗan Tsittu ya ƙara wani irin muni tamkar jiminin ɗan biri wanda ya shekara 100 saboda tsufa da kuma muni. Ko dan ta ga kyakkyawa Zulfa ne shi yasa munin ɗan Tsittu yayi yawa. Tun kafin ta fara magana ya ce, ke ƙaramar 'yar shila, ko da baki faɗa mana abin da ya faru ba mu mun sani, saboda tun kuna kan hanya Zundu ya zo ya sanar min da zuwan ku, sai dai zuwan ku bashi da wani muhimmanci. Sai ya bige da ƙyalƙyala dariya tamkar wanda aka yi wa bishara. Sosai jikinsu yayi sanyi. To me hakan yake nufi? Anti Fati ta ji zuciyarta na taso mata saboda baƙin ciki, sai kuwa ta ce, Tsaɗan Tsittu, ban gane zuwa na bai da nasara ba, na zo wajenka ne fa don ka share min hawaye. Wata dariya ya ƙara yi har sai da dajin ya amsa, sannan ya ce, ita kanta yarinyar da kika zo nan saboda ita, to gaskiya ita ma hatsabibiyar kanta ce, don kuwa mutanen da suke kanta sun fi namu rashin mutunci. Saboda haka shawarar da zan baki shine ki kiyaye ta sosai, sannan ki sanya ido a kanta. Duk wani abu da za a yi mata ba zai taɓa yin tasiri ba. Abu ɗaya ne zai iya yin tasiri a kanta shine makirci, amma duk wani asirin da za a yi mata mai sunan asiri to ba zai taɓa kama ta ba. Anti Fati ta ɗora hannunta aka tana cewa, wayyo Allah, na shiga uku. Wata wawuyar tsawa ɗan Tsittu ya buga mata tare da cewa, ke baki san inda kika zo ba ne kike kiran sunan mai tsarki a nan? Ganin kukan Anti Fati yayi yawa sai Anti Z ta ja hannunta suka fice daga dajin baki ɗaya. Shi ma ɗan Tsinci ya ɓace ɓat kamar mai taɓa wanzuwa a wajen ba. Da ƙyar suka samo mota don yamma ta yi sosai, suka Sosai tafiya suke, amma kamar ba tafiya suke ba saboda nisan wajen daga Zaria zuwa Kano. Ko da suka sauka, Anti Fati kamar mutum mutumi haka ta koma, ta kasa furta ko da kalma guda ɗaya ce saboda tsabar baƙin ciki. A taƙaice dai sai da suka ƙara koma wajen wani bokan, shi ma dai abu ɗaya ya ƙara gaskata musu, sai dai su bi ta wata hanyar amma ba hanyar asiri ba. Ƙiris ya rage hawan jini bai kama Anti Fati ba, baƙin ciki suka taru suka yi mata yawa har wata irin juwa take ji. A haka suka iso gida, Anti Zee ta kasa magana, ita ma sai cewa kawai take uhum. Kawai shine abin da take iya furtawa saboda tsabar baƙin ciki. Duk da zuciyarta daɗi ne fal na wulaƙancin da Fatin ke sha a gidan mijinta. Don ita a rayuwarta ta tsani ta ga Fatin cikin farin ciki. Suna shigowa suka iske mu dukan mu a falo, ni da sauran yaran muna ta labarin Zubaida ko kallon inda muke bata yi ba. Ni abin da na fuskanta ɗaya ne dangane da yarinyar, shine tana taya uwarta kishi ne kawai. Amma banda haka ni tunda ta dawo wani abu bai shiga tsakanina da ita. Ballantana ma har in ɓata mata. Saboda haka ganin ita ma kar uwarta ce, sai na fita sabgar ta baki ɗaya. Yanzu ma haka cin abincin mu kenan suka shigo, babu yadda Surayya bata yi da Zubaida ba akan cin abincin, amma ta ƙi ci. Saboda haka ni ko kallon ta dama ban yi ba, balle ta faɗa min magana, kuma na ga alama kamar ina mata kwarjini ne, shi yasa ba ta yarda ta shiga sabgata. Anti Fati na shigowa ta doka musu wata irin muguwar tsawa. Dukkan su sai tsoro ya kama su, suka tsugunna har yaran suna mata sannu da zuwa. Amma abin mamakin Zubaida ko kallon uwar bata yi ba, sai ma harɗe kafa ɗaya kan ɗaya da ta yi. Anti Zee ta waro ido waje tana cewa, ke Zubaida baki iya gaisuwa ba ne? Ta faɗa kan da ɗan ƙarfi, sai kuwa Zubaida ta ɗan juyo kaɗan sannan ta ce uhum, ban gan ku ba ai. Tana faɗa hakan ta tashi ta shige ɗakin ta, don daman tun kafin ta dawo an kintsa mata ɗakin nasu. Ni kuwa na bi ta da kallo, wato ita Zubaida irin yaran nan ne broilers masu girman jikin gaske, don ko a yanzu bata fi 22 ba, da yake ita ce babbar ƴarsu, amma sai ka rantse ta kai 30 saboda girman jikinta, sai dai ko ɗaya ba ta da fara'a, ga ta san ba ta da tarbiyya ko kaɗan, don duk yadda aka yi karatun da ta je bata koyo komai ba sai rashin kunya. Anti Zee ta kyaɓe baki gefe saboda haushin yadda ƴar uwar tata ta yi mata, ta ɗauki aniyar ramawa don tunda take ba taɓa wulaƙanta ta irin yau ba. Sannan da zuwa na yi musu a matuƙar hargitse. Anti Fati ta jiyo sannan ta ce, banza karuwa wacce bata san abin da ke mata ciwo ba. Ko kina so ko ba kya so wannan gidan sai kin bar shi wallahi, tunda ba gidan wannan mahaukaciyar ba ne mai yawo bola bola tana kuma fakewa da hauka tana yawon karuwanci. Sosai kalmar ta ƙarshe ta daki zuciyata, na gaza daurewa na ce, haba anti, me yasa kike fiye son kanki ne? Ko da baka haifo ba kina da ƙanne da ƴaƴan ƴan uwa, bai kamata ki dinga jifan ƴaƴan wasu da munanan kalamai irin haka ba. Daga hannu ta yi za ta wanke ni da mari. Tarab anti Zee ta riƙe hannunta ta ja ta ɗakinta tana zage-zage da tsinewa iyayena. Ta sanya kuka ina dafe da goshina, jijiyoyin kaina sun tashi ruɗu-ruɗu. Na fashe da kukan tausayin kaina. Tabbas ina tsaka mai wuya, don duk yadda Muhammad ya kai da son a zauna lafiya, matarsa ba za ta bar wannan damar ba. Don yadda na fuskance ta, irin matan nan ne masu masifar kishi. Kishin ma na hauka, ba na iyawa ba ko kuma na iya sarrafa miji. Ni adda na ɗauki kishi sarrafa miji ta salo-salo, amma duk abin da kika ga mijinki yana so, musamman a jikin ƴar uwarki, to ki dage har sai ke ma kin kai wannan matakin. Amma ba kishin zage-zage ko kuma wani habaici ba. Tashi ne a hankali na shiga ɗakina don gabatar da sallah. Gashi kaina sai sara min yake da kuma wani zazzafan zazzaɓin da ya yi min bala'in da ya yi min da baibayi a waɗannan kwanakin, duk na rasa gane kaina. Suna shiga ɗakin Anti Zee ta ce, Fati baki da tunani, kin ɗauko hannu zaki mare ta, idan ya shigo fa kin san ke ma ba zai bar ki ba. To sai ma yanzu na lura da komai. Kin ga wannan yarinyar wallahi ta fi ki komai, ciki kuwa har da wayo da kuma sirrin iya riƙe miji. Ta haka ne ma kina nemi mijinki kika rasa, ya koma hannun kishiyarki, waccan ƙwallon yarinya da ko cikakkiyar mace ba ta kai ba. Idan har kina son ki ci riba a kanta, abu ɗaya ne zaki, kamar yadda dai bokayen mu suka faɗa miki, shine ki biyo mata ta bayan gida. Tunda ita ma hatsabibiya ce, sai da wayo da barikanci da kissa, sannan zaki yi maganin ta cikin sauƙi. Ko dai na nuna wa Muhammad ƙinta kina a gaban shi har sai idan baya nan, idan kuma ba haka ba wallahi Fati zaki janyo wata ran Muhammad ya ja miki kayanki har waje yayi miki hulli da su. Baki san namiji ba ne, idan yayi sabon aure ke da banza duk ɗaya ne a wajensa. Baki ga yanzu ina walwalata ba? To duk wayona ne ya kai ni wannan level ɗin. Shi yasa nake son ke ma ki ɗauki nawa salon na kwantar da kai, don kin gani nan gagara ba ce, don na Kori kishiyoyi na har uku dan ke ga nauce ba jiyau ba. Dan haka da barikanci na kore su. In zaki miƙe ki miƙe, ki san inda yake miki ciwo. Anti Fati ta share guntun hawayenta sannan ta ce, ai ko in dai haka ne, ni ma yanzu na daina asiri ba boka ba malam, sai na kore ta da barikanci in dai har ina gidan nan, kuma yanzu wasan zai soma. Anti zai ta ce, yauwa haka nake son ki, sai dai ni wani abu ma fa na gani jikin yarinyar nan wanda ke na ga tamkar kishi ne ya rufe miki ido kika kasa gani. Anti Fari ta zaro ido cikin tsoro tana cewa, dan Allah kada ki gaskata min abin da zuciyata ke shakku a kansa. Don ina so in kawo wani abu a zuciyata amma na ƙaryata hakan don bana son hakan ta kasance. Zai ta yi wata dariyar rainin hankali sannan ta ce, Tima kenan, ke a tunaninki ido na ƙarya ne? Kawai ki yadda kishiyarki ciki ne da ita. Wani salati Anti Fati ta saka tana cewa, wallahi tallahi in dai ni Fati ina raye bata isa ta haifi shi a gidan nan ba, sai cikin nan ya salwanta, don ba za a raba min kan yarana ba, yaran yan bo da yaran yan bola ba. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.